Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Rayuwata. Shirin Rayuwata, kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan gayyato mahukunta da malamai da 'yan kasuwa da sauran al'umma da suke ba wa jama'a gudunmawa domin su zo su ba mu tarihin rayuwarsu da bakinsu. A shirinmu na yau ci gaba ne da tattauna da Profesa Aliyu Dawud. Profesa, muna maka barka da sake kasancewa da mu a wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta, Profesa, a shirye-shiryen da suka ɗan gabata kana ta ba mu bayani game da irin nasarori da kai na wallafa littattafai, wanda da su ne ma Allah ya sa ka zama profesa. Kana mana littafinka na 10, wanda kusan shine shakundum wanda ka rubuta a cikin wannan ɓangare na ilmi na addinin Musulunci. Sai lokaci ya mana, za mu so ka ɗora bayani game da shi, bayani akan wannan littafi.
To, shi wannan littafi, kamar da muka faɗa tun farko, littafi ne wadda yake asalan tun farkon tafiyar koyarwa ta Jami'ar Bayero, wato abinda na fara koyarwa kenan 1979, Islamic Studies. Mun fara tun daga aƙida, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Idan wani ikon Allah, kusan duk tafiyata kuma ko sako zan isar ma, kusan tsari na kenan kullum cewa duk harkar ilimi idan ba a fara da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, to tafiyar gaskiya gurguwa ce, musamman da harkar ilimi. Ilimi ba zai ginu ya yi tasiri ba, ya yi karko, ya yi inganci in ba ɗora shi kan aƙida mai kyau ba. Aƙida tana da muhimmanci ƙwarai a rayuwar ɗan adam wadda yake cikin al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kusan kashi 1/3 na wannan littafi, Advanced Level Islamic Studies, kusan gaba ɗaya harka ce akan aƙida. Kamar yadda ce da kai wancan ma na Islam and Society, sai haka aka muka amina ya cewa ba zan bari kawai ta magana kawai haka kawai Islam and Society ba tare da an faɗa mutane me aƙidar ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma wannan haka littafin an yi batu kan la ilaha illallah, sannan yi batu kan Muhammadu Rasulullah. Me la ilaha illallah take nufi, me Muhammadu Rasulullah take nufi, sannan kuma littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne jigon rayuwa gaba ɗaya a kowane ɓangaren na rayuwa kuma da za ta fi. Tasirin la ilaha illallah wajibi ne a gan shi kan harkar mu'amalat. Tasirin la ilaha illallah wajibi ne a gan shi cikin harkar da musulmi yake yi a matsayinsa na mai ba da zakka ko mai aikata a aiwace na aikin hajji ko azumi ko kuma siyasarsa ko kasuwancinsa ko ma menene yake yi. Lalle a ga la ilaha illallah ta haska masa hanya, in baka ba gaskiya a musulunce da sauran aiki. Shi yasa aka ce addinin musulunci hanya ce ta rayuwa gaba ɗayanta, ba kawai abu ne da yake a cikin masallaci ba, hanya ce ta rayuwa. Ta shiga cikin gidanka, ta koya maka yadda zaka zauna da iyalanka da 'ya'yanka. Ta shiga cikin kasuwa, ta koya maka yadda zaka yi kasuwanci. Ta shiga cikin ofis, ta koya maka yadda zaka yi hulɗa da jama'a a cikin ofis. Ta shiga cikin barikin soja, ta gwada maka yadda zaka tafi da harkar sojancinka da sauran 'yan uwa abokan aiki sojoji. Ta shiga gidan 'yan sanda da barikin 'yan sanda, ta koya maka yadda zaka yi aikin 'yan sanda. La ilaha illallah, in dai mutum ya san musulunci, ba yadda zai shiga ya ce ya rayu ba rayuwa ta musulunci ba. Haka muka yi ta magana a cikin wannan littafin. Shi yasa da kusan kashi 1/3 na littafin. Sannan aka shiga kuma sauran ɓangaren na rayuwa kamar da rayuwa take a musulunce. Za a yi sallah, zancen sallah, za a yi zancen azumi, za a yi zancen zakka, za a yi aikin hajji da kuma irin darussan da ake koyo daga wannan. Shi yasa littafin yake babba ainin, Advanced Level Islamic Studies babba ne sosai, shine mafi girman littafi na. Dan ko Islam and Society na raba shi biyu ya zama volume 1 and 2, bai kai shi ba.
In ka haɗe biyun duka ba zai kai wannan.
Bai kai shi bai kai Advanced Level Islamic Studies ba. Saboda na yi shi ne musamman dama don manya-manyan ɗalibai wanda za su iya saye su karanta kuma su fa'idantu, yan higher level. Yan higher level.
Na'am.
Dan yanzu mutum yana digiri tun daga aji 1 har zuwa aji 4, in yana da wani littafin ya huta. Tafiya ta zama sassauƙa gare shi insha Allah.
Masha Allah.
Dan tafi abubuwa ne wanda suke musamman ya shiga har ɓangaren shari'a fa. Tun daga harkar mu'amalat ya shiga har ɓangaren shari'a. Sources of Islamic law, schools of Islamic law da duk irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Duk suna ciki.
Gaskiya ne.
Kuma sannan kuma ana kammala wannan sai a shiga kuma kusan na 11 Shine An Introduction to Sharia.
Gaskiya ne.
Wanda shi kuma ya shafi ɓangaren advanced level Islamic, amma da yake shi musamman aka yi takasusin abin, ba abin da ya taba abin da harkar shari'a kawai tsantsa, sai zama introduction ne.
Shari'a aka
Introduction to Sharia, eh, shine da 11. Saboda haka in ka kalli wannan advanced level, ka tsinci wani abubuwa yan guidance jifa jifa na shari'a, in kana son faɗan bayani dangane da shari'a, sai ka tafi An Introduction to Sharia. Eh, shi kuma wannan shine wadda ya shafi shi ma tun daga 1979 fa. Ni Allah ya mun wata baiwa tun daga farkon koyarwa ta da ban tafi Teachers College Taura na zama Arabic teacher ko Islamic studies teacher na nan sakandare ba. Duk abin da nake koyarwa dama ba da wasa nake koyar da shi ba. Eh, saboda haka abubuwan da na koyar a 1979, ina dan NYSC ba ban zama malamin jami'a ba. Kafin jami'ar ta ga cewa waɗannan da muka riƙe suka yi NYSC fa ba za mu sake su ba mu yi hasararsa ba. Kafin su gama NYSC ma mun ba su aiki. Offer ɗin employment ya zo kafin mu gama NYSC, da ni da Professor Abubakar Musa ba. Kafin mu gama NYSC an turo mana offer na appointment cewa mun ɗauke ku malaman jami'ar Bayero tun kafin gama NYSC, in kuna so. Muka ce mun amince, amma a saurara mu kammala NYSC, da mun kammala washe gari za mu dawo. Kuma haka aka yi. Ana kammala bikin sallaman daga NYSC, washe gari kawai muka dawo aji. Dama mun shekara muna yi. Sai muka dawo aji kan muka ci gaba da gini. To wannan koyarwar da ne 1999 har zuwa 2019 duk suna cikin wannan advanced level Islamic studies. Ai wannan the advanced level Islamic studies da kuma Introduction to Sharia. Eh, duk abin da na koyar ne a cikin aji, ɗalibai na sun sani.
Aka dunkule shi a
Eh, yanzu wasu professor ne a Faculty of Law. Professor ne. Deans, HODs, kaza kaza a Faculty of Law. Wasu kuma manya-manyan masu shari'a ne ma a jihohinsu. Na koyar da su Introduction to Sharia, yanzu yana nan a cikin littafi, an mai da shi littafi guda, An Introduction to Sharia. Shi ma kansa na ce da kai ya kai risala ta PhD na irin ɗaliban yau. Ya kai risala ta PhD. Dan shi ma kamar da advanced level Islamic studies yake, da aka zo ɓangaren introduction to Sharia, shari'a dama ba za a gina ta ba sai da musulunci. Kaga abun na ya sake dawowa. It's a continuous process, wani irin chain ne da baya tsinke shi, kun baya tsinkuwa. Duk inda aka shiga sai an shiga da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni tafiya ta kenan. Duk inda aka shiga sai an shiga da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk littafi na duk daga kowanne, duk inda za a shiga sai an shiga da la ilaha illallah. Dan shine tushe, shine asali. Wannan kalma ita ce gishikin rayuwar musulunci. Za ka zancen shari'a ne baka zancen imani ba. Ai ba da ma zancen shari'a ba aqida, ba da zancen shari'a ba imani. Sai da imani ake gina shari'a, sai da aqida ake zancen ma shari'a ita kanta. To saboda haka la ilaha illallah, mece ce la ilaha illallah ma tukun ma? What is la ilaha illallah? Da kalma la ilaha illallah, what does it mean? Me ake nufi da la ilaha illallah? A nan za ka gani a cikin wannan littafin na shari'a gaba ɗaya ma an dalla dalla da abubuwa. Sannan aka zo kan to ita kanta shari'a, mece ce ma shari'ar? What is the shari'a all about? Ana ta shari'a, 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 tana ta razana mutane, tana ta razana arna, tana ta razana kafiran da ba musulmi ba. Za ka ce, what is the shari'a all about? Shin ma mece ce ma shari'ar nan ne ma da mutane suke nuna ƙiyayya, suke kinta, saboda tana ta zama musu wata barazana? Suna an saka an sa suna jin tsoron ta, an sa Yahudawa da shedanu sun sa suna jin tsoron shari'a. Mece ce shari'ar ne ma tukuma? Na nuna cikin cewa shari'ar nan fa wata kalma ce ta rayuwa wadda shafi duk wani musulmi na duniya, ko ina yake, ba ɗan Najeriya ba, a ko ina musulmi yake, shari'a ce take gabanin rayuwarsa. Kuma kashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ne. Kowanne kashi ɗaya yana containing 20%, kashi 20 cikin 100, da aƙida, da ibada, da itikadat. Itikadat shine aƙida, da ibada, da mu'amalat, da adab, da kuma hudud. Kowanne 20%, 20%, su biyar ɗin nan. Aƙida tana da 20%, itikadat, ibadat tana da 20%, sannan adab tana da 20%, Sannan mu'amala 20%, sannan hudud. Hudud nan shine na ƙarshe, 20%. Kuma na ce duk shari'a ba za ta taɓa ginuwa ba in babu guda hudun nan: da aƙida, da ibada, da mu'amala, da adab. In babu su, ba a zancen hudud, ba a zancen hudud. Hudud ɗin nan shine na ƙarshe, kuma 20% ne na shari'a. Out of 100%, 80 ba a magana su in ana zancen shari'a. Kullum zancen da ake yi da barazanar da ake yi da tsoron da ake ji na hudud ne. Hudud kuma, aikin hudud shine ta kare waɗannan guda hudun nan: ta kare imani, ta kare ibada, ta kare mu'amala, ta kare adab. Aikin ta kenan hudud, aikin hudud kenan. Saboda haka in ana kana ne wanda bai san shari'a ba, wanda ke jin tsoron shari'a, ba ma musulmi ba ne, yana so ya san, ka zo nan ka kalli what is the shari'a all about. Kana karanta ka ce ashe gaskiya muna zaluntar musulmin ƙasar nan, da wato an nasara muke opposing din shari'a. Ashe ma kashi 80 daga cikin shari'ar, 80 cikin 100, ba ta ma shafe mu ba, ba ruwanta da mu, ba ruwanmu da ita. Kashi na biyar ɗin wanda ya shafe mu bai ma damu da mu ba. Dan arne, ina ruwan hudud da arne? Hudud da ake da shi, in dai ba arne ya yi rashin mutunci ya shiga gonar musulmi ba, ba ruwan hudud da shi, ba ruwan hudud da musulunci da shi. Sai ya rashin mutunci ya shiga gonar musulmi, to nan za a nuna musu baka isa ba. Tunda ka shiga gona, ko kai waye ko ubanka waye, shari'a sai ta hukunta ka. Eh, ba da wani kan nan ba saurarawa. Amma ordinary ne, in mutumin kirki ne, yana can yana arnancin, zai je gidansa ya sha giyarsa, ya je cocinsa, ya yi abin da zai abin, ya je ta waƙarsa, ya ta wata ba. Amma dai kada ya dai shiga gonar musulmi ta ɓangaren mutunci, ko diyarsa ko matarsa, nan kan dan ubansa ko bai imani ba, sai ya nuna, sai ya ladatar da shi. Ba ja da baya. Musulunci ba apology dan ya shiga gona ta musulmi. Kamar da shi musulmi ya shiga gona kafiri, ba za a ƙyale shi ba. Yes, ba saurarawa. Shi yasa abubuwan suka lalace. Idan ba bayani, to wallahi shi kenan, mutane su ta buga buga bugar su. Amma inda bayani, wallahi lafiya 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 lafiya. To in ka kalli wannan, za gani kowane ɓangare, kamar yadda aka yi, za ka ce itikadat, adab, mu'amalat, ibadat, kaza kaza, sannan hudud. Kowanne sai da aka yi dalla dalla da ra'ayoyin abin nan mazahib akan hudud na abin nan. Saboda haka hatta yanzu HOD lalo sai da ce ka ai professor, wannan zan mai da shi wani littafi na wanda duk ɗaliban masu PhD da masa sai sun neme shi. Yace PhD da masa sai sun neme shi, ba ta ma undergraduate. Yace PhD musamman da masa sai sun nemi littafin nan naka. Yace di law, Professor Isa Yelwa.
To, Professor, Allah ya saka alkhairi. Kafin mu ji na ƙarshe, bari mu je hutun rabin lokaci, mu dawo sai mu abin nan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da shirin Rayuwata. Ku biyo mu bayan hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.